Mun fitar da wani poll na jin ta bakin 'yan uwa cewa daga cikin missions ƙwara biyar na OEX, wanne ne daga cikinsu har yanzu yake cin tuwo a ƙwarya? Kun san an fi samun rinjaye akan Mission X na Twitter da kuma Mission L wanda ake swapping, wanda ya bayyana su ne kaso mafi yawa wanda 'yan uwa suke da matsala a kansu. Da haka wannan bidiyo za mu yi ƙoƙarin kawo solution, mafita ga waɗannan missions ɗin insha Allah. Na farko, ga waɗanda suke da matsala da Mission X, sun yi su verifying ɗin Mission X na Twitter, to kar su damu, su OEX ɗin yanzu sun fitar da wani sabon mission, wato Mission C, wanda zai tsaya a madadin Mission X ɗin. Kenan wanda bai samu dama ya yi kammala Mission X ba, idan ya yi Mission C ɗin na yanzu ya wadatar. Amma ta ya za a yi wannan Mission C ɗin? Amsa. Farko, dole sai kun fara yin updating na app ɗin naku na OEX. Don haka za ku samu app ɗin na OEX a Play Store. Bayan kammala updating, za ku ga Mission C ya bayyana kamar haka. Da farko, domin kammala Mission C, ana so ku turo Core a OEX app ɗinku. Amma kamar na nawa Core ɗin? Amsa, kuna da buƙatar Core ko da 0.2 ne, misali in aka ɗau Core guda ɗaya aka sa shi kaso 5, ko kuma 0.3 a kasa Core gida uku, ko kuma 0.4 ko 0.5 ko a kasa Core gida biyu. Har zuwa sama dai zai ishe ku. In kun tashi, sai ku yi copy na address ɗin na OEX wallet, sai ku turo da Core ɗin daga MetaMask ko kuma daga OKX, ya danganta da inda mutum yake da Core ɗin a can. Idan wannan kuma zai zama ƙalubale ga wajen mutum, to za ku iya yin copy na address ɗin na OEX, sai ku tura waɗanda kuka san suna sai da gas fee, ku ce kuna son dan Allah ku sayi Core ne a gurin su. Ina tsammanin na ₦500 zuwa 1,000 zai ishe ku a yanzu, domin zai iya kai kamar 0.2 na Core ko fiye da haka. Da haka dai yanzu ga nunayya yadda za mu turo shi Core ɗin daga MetaMask da kuma OKX. Da haka za mu fara copy na OEX address ɗinmu ne, sai mu tafi inda muke so mu turo. Alhamdulillah, yanzu mun tura Core ƙwara ɗaya, da haka ana so mu je ɓangaren Mission C ɗin, sai mu sayi wani adadi na wani meme mai suna CAM, ma'ana za mu yi swapping ɗin shi ne da Core kamar haka. Yanzu za mu siyi na 0.7, sai mu ɗan bar wani abu na Core ko yaya ne. Wanda kuma Core ɗinsa bai kai wannan adadin ba mai yawa, tunda mu ɗaya gare mu. To misali, idan mutum Core ɗinsa 0.2 ya tura a cikin OEX ɗin, to sai ku raba, sai ku na 0.1, sai ku bar 0.1 na Core. Ya danganta dai da mutum da abin da yake da shi ya turo a OEX ɗin. Yanzu dai alhamdulillah mun kammala da Mission C. Mun kammala da masu matsala da Mission X, saura masu issue da Mission L. Su kuma wanda suke da issue da Mission L, su lokacin sun zo swapping, sun yi swapping na USDT, wajen USDT ya musu tick, wajen AGI ma ya musu tick, amma OEX ne har yanzu bai tick ba. To matsalar abin shine dalas da za su siyi OEX ɗin ne ta yi kaɗan, duba da farashin OEX ɗin ya tashi. To don haka dalar da ta rage musu ba za ta kai su mallaki OEX ƙwara ɗaya ba, don haka dole sai sun nemi wata dala. Sannan idan kuma suka ce za su yi wani magana wa wani daban ya tura musu dalar, duk da dala ɗin ta gwaji ce, amma zai zama wahala, wani ba zai samu ba. To mafita a nan shine kawai ku je za ku yi samun wata wayar, ko kuma a wayar kuma kuna da multi dual app haka, ko kuma simple ma in kuna da wata waya a kusa da ku, sai ku je ku ƙirƙiri sabon account na OEX. Abu ɗaya za ku yi a ciki, Ku je wannan mission na ƙarshe ɗin na amsa quiz. Kawai ku amsa tambayoyin wannan quiz ɗin. Za ku ga sun tura muku da wannan USDT ɗin. Yanzu ma ƙwara 30 suke turawa. To in suka tura muku ƙwara 30 ɗin, sai ku yi amfani da ita, sai ku turo ta ainihin OES app ɗinku. Bari mu nuna a taƙaice da ake tura dala daga wani OES ɗin zuwa wani OES ɗin. Misali, wannan shine address, wannan shine app ɗin da nake so zan tura dala a kanta na testnet. Da haka zan yi copy na address ɗin wallet ɗin. In na copy, sai na fita, sai na shigo ɗaya OES app ɗin da na yi sabon quiz a ciki na samu testnet USDT. Da haka sai na yi wannan matakan domin na tura dala da take ciki. Da haka yanzu bayan kun tura, za ku ga kuna da isasshiyar dalar da za ku je ku yi swapping har ku mallaki sama da OES ƙwara ɗaya. Wannan ita ce mafita game da Mission L. Saura batu game da Mission T, za mu ɗan yi magana a kansa. Akwai waɗanda suke da issue a Mission T, shi kuma yawanci in sun zo binding address ɗin a Telegram baya yi. To a halin yanzu akwai bot bot da yawa na scammers na bogi da suka ƙirƙire shi, sai su fake, za ku ga kamar bot ne na Agix. To yawanci gaskiya ba shi bane. In kuka yi searching, za ku ga Agix ɗin ya fito da yawa. To ta yaya za ku gane ainihin na gaske?
Wannan da kuka gani shine na gaskiya. Kuma ba wai la'akari don kun ga wannan a farko a sama shi yake nuna, a'a, ba haka za ku gane da shi ba. Wataƙila za ku iya ganin na gasken ya zo muku a na uku da sauransu. In kun duba username ɗinsa kuma, kun ga yadda username ɗin shi yake.
Da haka dai sai ku kiyaye da bot ɗin da za ku yi amfani da shi wajen binding address ɗin a Telegram. Akwai na scammers. A ƙarshe, akwai ‘yan uwa da suka ba da shawarar cewa me zai hana a sanya live stream na bidiyo a Telegram domin amsa ‘yan uwa mission ɗinsu na OES kamar yadda aka yi akan ICE. Shawarar da ‘yan uwa suka zo da ita yayi, sai dai kun san inda matsalar take? Wannan zai haddasa ‘yan uwa su sangarce, ya zamana koya mutum ya gwada yin abu sau ɗaya, sau biyu, ya ga ba zai iya ba, sai ya ji kuma ba zai iya ba ɗin. To da haka idan aka ce duk sanda irin wannan ya taso za a ce mutum ya zo ya share screen ɗinsa a Telegram waya amsa masa quiz ko kuma kammala masa wani mission da irin waɗannan abubuwan, za a iya cewa an tauye shi. Duba da cewa to ranar da babu masu taimakon mutum kuma yaya zai yi kenan? Sai dai yana kallo, yana ji, yana gani, sai dai ya asara. Sannan abu na biyu, ku lura da wani abu, ICE da kuma OES akwai bambanci. Ita ICE, kar ku manta, tambayoyi ne na quiz masu yawa ake so a amsa cikin abin da bai gaza mintuna 10 ba, kuma dama uku kaɗai suka bayar. While OES kuma duk babu waɗannan hatsarurruka. Hasali ma tambayoyin OES da amsoshin quiz ɗin gaba ɗayansu aka tattare a lokacin muka tattara aka sanya muku tambayoyin da kuma amsoshin a Telegram channel namu. Kuma babu batun cewa idan mutum bai amsa a cikin mintuna kaza ba za a rufe masa damarsa. A'a, zai ta yi ne har sai sanda ya amsa tambayar. Mutum ma kuma zai iya caccanka da kansa kuma ya ga ya amsa ɗin. Sannan tambayoyi ne da suka shafi crypto da blockchain. While ICE kuma wasu tambayoyi ne sun keɓanta nema ga yawanci project ɗinsu, wanda mutum ko ya fi kowa sani a ilimin crypto, matuƙar bai bibi knowledge base na ICE ɗin ya fahimci yadda project ɗin yake tafiya ba, wasu tambayoyin ba zai iya amsa su ba. To ‘yan uwa suna ban mamaki, wasu sam ba sa son wahala ko kaɗan. Mutum da ya gwada yin abu sau ɗaya, sau biyu, sau uku, da ya ga ba zai iya ba, kawai sai ya watsar. Mutum ba zai tsananta bincike, bibiya da tambayar sauran 'yan uwa da ya ga ya cimma lamarin, ya cimma gaci a ƙarshe ba, kawai sai mutum ya watsar. Wanda al'amarin rayuwa kuma gaskiya ba haka yake ba. Akwai al'amuran da yawanci muna yin rasa su ne na rashin tsananta da naci da muke a kai. Lokacin da na tashi missions ɗina na OES, ainihin missions nawa da nai na account na, na fara ne tun ranar da aka soma missions ɗin. Amma ina tsammani sai da na kwashe kusan kwana 2 ko 3 ma sannan aka samu na kammala shi cif cif. Domin wasu missions ɗin suna sane ne su OES ɗin suke ɗauke damar yin su. Ina da tabbaci cewa babu wanda zai shiga missions ɗin nan a lokaci ɗaya ya yi musu kwaf ɗaya ya gama. Gaskiya bana tunanin akwai wanda ya yi haka. Ban dai sani ba. Dole dai sai an samu wani misali ya ci karo da wani a cikinsu baya yi.
Misali, in ya zama na mission Z da T yana yi, to zai wahala a ce kuma mission E da X duk su ma suna yi, watakila a samu ɗaya daga cikinsu baya yi. Dole dai sai ka sake dawowa ka sake bibiya. Kenan dai in kuka lura, su wannan tafiyar koyaushe ana buƙatar engagement ne. A bidiyon da muka zo da shi, mun yi iya yin yadda za a yi don nunanya ga 'yan uwa yadda za su gabatar da missions ɗin. Sannan shawarar da zan ba wa 'yan uwa a nan, musamman sabbi a cikin wannan harkokin, shine ire-iren waɗannan abubuwa idan an zo da su, misali sai aka zo da bidiyo akan wani abu, mutum sai ya kalle shi kuma ya ƙara kalla amma bai gane abin ba, to abin da zai shi ne kawai ya downloading na bidiyon ta Vidmate ko kuma akan YouTube da sauransu, sai ya zamana zai iya tura a wata wayar, ko kuma ya zamana yana kallon bidiyon dai a wani wajen daban ko a wata wayar, sannan kuma yana gabatar da abin. In ma misali in wani abu ne, in wani task ne ko missions ne, to yana kallon bidiyon, gashi ana nunayyar abin, sannan kuma a wayarsa kuma yana bin abin daki-daki yana gabatar da abubuwan. Idan kuka kalli wannan matakin, sai ku tsaida bidiyon ku fara kammala shi, sannan sai ku ɗora daga nan har Allah ya sa ku ga kun kammala shi. Sannan idan ma ba haka ba, wataƙila akwai sauran YouTube channels na 'yan uwa masu amfani da harshen Hausa. To sai ku je ku duba, shin sun yi irin makamancin wancan bidiyon? Da haka sai ku kalla, wataƙila sai ku ga kun fi gane wancan. Sannan abu na gaba, mu daina jin kunya da jin nauyin tambaya. Idan har mun san mutum a unguwarku, misali kun san mutum a unguwarku ko kuma wani naka da kake tare da shi ya iya irin waɗannan sabgogin sosai, to in abin ya gagare ka kawai sai ku tuntuɓi mutum, wane wane, don Allah ya taya zan gabatar da abu kaza? To insha Allah sai ku ga an dace. Kuskure ne a ce sabon al'amari ya zo mun tsunduma ba tare da sanin yadda al'amarin zai kasance ba. A ce kawai da mun ga sabon abu kawai mu je mu da ka ba tare da sanin menene abun ko kuma me zai je ya dawo ba. Bidiyon da muka yi ran nan akan cike-ciken profile na Bondex, can aka hangi wani bawan Allah da ya ga cike-ciken sun yawa, wai bisa takaici lokaci ɗaya ya karaya, ya ce ba zai iya ba. Kun ga wannan ai ba daidai ba ne, wanda idan ni ne shi zan iya tambayar kaina cewa shi idan ni da aka yi wannan nunayyar al'amarin na gan shi zan sha wahala wajen gabatar da shi, shi ina ga su waɗanda suka fitar da bidiyon? Shi na taɓa tunanin cewa yakan ɗauki wani lokaci da kuma wahala kafin a zo da irin makamancin wannan bidiyon? Kar ku yi tunanin cewa bidiyon an zo da shi a cikin 'yan daƙiƙu, 'yan mintuna kaɗan, ku yi tunanin cewa a waɗannan mintuna aka kammala shi. No. Wani lokacin yakan ɗau lokaci mai tsayi kafin ku ga bidiyo ya kammalu. Bari ne mana misali da Bondex ɗin. Lokacin da aka kammala recording na bidiyon na Bondex, sai da ya kai kusan mintuna 30 da wani abu. To minti 30 ya yi yawa cin data da sauran abubuwa. To daga baya aka ɓata awanni kuma a kansa, aka matse shi zuwa abin da bai gaza minti 10 ba, kuma ba tare da an toye wani abu a kansa ba. To abin da za ku tambayi kanku, shin wannan matsewar abu ne mai sauƙi? Na san waɗanda suka jibinci ire-iren al'amuran za su fi ba da amsar. Sai dai kuma me dalilin na zuwa da waɗannan batutuwa? Amsa. Mun zo da wannan bayanin ne domin ƙara wa 'yan uwa ƙaimi da kuma ƙwarin gwiwa. Sannan kuma ku sani cewa babu abin da ake samun shi cikin sauƙi. Yawanci ire-iren wannan akan ɗora mutum ne fa kawai akan hanya, shi sai ya ƙarasa tafiyar da kanshi. Wanda a ƙarshe muna addu'ar Allah ya mana jagoranci a dukkan lamuranmu.